Muko yanzu mutum zai kama ɗan adam ya gasa shi, ya soya shi, ya cinye shi tas. Wani ɗan uwana aka kama irin sace-sacen nan, ba wai masu kidnapping, masu karɓan kuɗi ba, masu yanka mutane. Ya ce, "Malam, na ga tashin hankalin da ban taɓa ganinsa ba." Ya ce a tashan mota suka yi gaba da ni, malam. Ya ce mota ce ta haya, ina shiga, ina shiga, na fita daga hayyacina. Sai kawai na ganni, bacci nake yi, mafarki nake yi ne, na ganni a cikin daji, wani gida ginan ne, malam, mutane iya ganinka, da mai gudawa, da mai ihu, da mai kuka, da menene. Ya ce don wulakanci, malam, abincin da ake bamu naman mutum ne za a dafa ma shi, za a yi baka shi a breakfast, shi za ka ci kafin a yanka ka. Ina faɗin wannan maganar a ƙasan nan ake wannan abin. Wallahi tallahi suna cin mutane, wallahi suna tsafi da mutane, wallahi. Ya ce a gabana za a bankare mutum, ƙarti suke da shi, malam, madaka dawa. A bankare mutum, a ɗauki wata wuka yadda ka san irin wukan nan ta yanka katako mai injin nan, zarto kurin, sai a kunna pat, sai cire wuyanka. Akwai wanda suka iya fiɗa kuma yanzu za su fiɗe ka. Naman hanta daban, naman duwawu daban, wane ne daban, kayan ciki daban. Ya ce fridge fridge ne da su iya ganin ka. Ya ce wallahi a gabanmu ake bugo waya, ka ji ana cewa shin akwai naman duwawu, akwai naman hanta na mutum fa? Sai ka ji an ce ai ya ƙare, ku je gari kaza, ku je wuri kaza. Ya ce kuma wallahi azimu malam, zuwa ake yi, malam, yadda ka ga hotel, motoci ne suke zuwa suna fakin, ta ina suke shiga Allahu alam. Ya ce zuwa ake a zo a zauna kamar hotel, ana zuba mutum plate ɗaya naira dubu kaza, mutum ya ci, a bashi lemo ya ƙara da shi, har a bashi dan abun cire nama ɗin na bakin sai ce ƙoshi, ya kama hanya ya tafi. Tsafi, ka san dan me? Dan neman duniya.